Bola Ahmed Tinubu ya ce tattalin arzikin Najeriya zai farfaɗo. Rundunar 'yan sanda ta fara binciken filla kan wani ƙaramin yaro a nan Kano. Ƙaramin ministan tsaro ya ce sojojin Najeriya na iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan jamhuriyar Nijar sun buƙaci sojojin ƙasashen waje su bar musu ƙasarsu. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa tattalin arzikin ƙasar nan zai ɗaukaka nan da watan Disambar shekarar 2024. Bola Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnoni da 'yan majalisar tarayya waɗanda suka kai masa ziyarar barka da sallah a Legas. Tinubu ya kuma yi kira da a haɗa kai kan manufa ɗaya tare da zurfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisar tarayya. Shugaban ƙasar ya ce haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnoni da 'yan majalisar tarayya zai taimaka wajen cimma kowace irin manufar da ƙasar nan ta sa a gaba. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani nau'in rigakafin cutar sankarau mai suna Men 5CV wanda zai kawo sauyi sosai, wanda kuma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce shine na farko a duniya. Rigakafin zai kare mutane daga nau'ika biyar na ƙwayar cutar sankarau, in ji shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom. Hukumar ta ce Najeriya mai mutane fiye da miliyan 220 tana cikin ƙasashe 26 da suka fi fama da ciwon sankarau. Ta ƙara da cewa mutane 153 ne suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar a jihohin Adamawa da Bauchi da Gombe da Jigawa da Katsina da Yobe da Zamfara tsakanin 1 ga watan Oktoba zuwa 11 ga watan Maris da ya gabata. Ministan Lafiya na Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate ya ce arewacin Najeriya, musamman jihohin Jigawa da Bauchi da Yobe, sun fi fama da ciwon sankarau mai kisa. Rundunar 'yan sandan Kano ta fara gudanar da bincike kan al'amarin da ya biyo bayan zargin fille kan wani ƙaramin yaro ɗan shekara 6 da wani almajiri ya yi a ƙauyen Kanwa da ke ƙaramar hukumar Madobi. Rahotanni sun nuna cewa almajirin mai shekaru 22 ya kashe yaron ne a kusa da wata makarantar firamare kafin ya cire kansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin. 'Yan bindiga sun kai hari gonar Tawas Obunde, tsohon shugaban ma'aikatan tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom. Yayin wannan harin, 'yan bindigar sun yi awon gaba da matar tsohon hadimin gwamnan Mrs. Abigail Obude da 'yar aikin su Patience Ogute. Rahotanni na nuni da cewa su duka ukun sun je duba gonar da ke kusa da makabartar a gefen titin barikin 'yan sanda na Welfare Quarters a garin Makurdi lokacin da maharan suka kai musu hari. Mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Tahab Agezuwa ya tabbatar da harin da aka kai wa Obunde tare da sace matarsa da kuma 'yar aiki. Wasu 'yan ta'addar Boko Haram biyu masu alaƙa da juna, Ibn Ali da Jafar Abdullahi, da suka tsere daga sansanin Boko Haram a Farisu, sun miƙa wuya ga sojojin Brigade na 21 na sojojin sulke ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai da ke ƙaramar hukumar Bama. Rahotanni na nuni da cewa 'yan ta'addar sun ajiye makamansu ne a ranar Litinin da ta gabata a daidai lokacin da dakarun Operation Haɗin Kai ke ƙara ƙaimi wajen ganin sun karkaɗe sauran 'yan ta'addar da ke yankin. Wannan hali da suka tsinci kansu da kuma fargabar za a kawar da su sakamakon hare-haren da suke kai wa juna tsakanin su da ɓangaren ISWAP ya sa suka kasance a halin gaba ƙura baya siyaki. Majiyoyin leƙen asiri sun shaidawa Zagazola Makama cewa maharan sun miƙa wuya ne tare da bindigogin su ƙirar AK-47 guda biyu, kowacce ɗauke da alburusai da kuma wayoyin hannu. A nan ma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayyana cewa sojojin Najeriya suna da ƙarfin da za su iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Ya ce hakan ya bayyana Ya ce hakan a bayyane yake duba da irin nasarorin da suka samu cikin 'yan kwanakin nan na kawar da shugabannin 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro Henshaw Ogubike ya fitar, ministan ya ce ƙarshen 'yan ta'addan ya zo, inda ya ƙara da cewa al'ummar ƙasar nan za su sake samun zaman lafiya mai ɗorewa. A ƙarshe Bello Matawalle ya buƙaci rundunar sojoji ta ƙara matsa ƙaimi a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda da 'yan bindiga a arewa maso yamma. To labaran na zuwar muku ne daga gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta rediyo akan mita 92.3 a zango na FM. Ko kuma ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR, kuma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. Daga ƙasashen ƙetare kuma, dandazon mutane ne suka fito a mai babban birnin jamhuriyar Nijar tare da buƙatar sojojin Amurka da na sauran ƙasashe su fice daga ƙasar. Nijar da tuni ta soke yarjejeniyar soja da Amurka a watan da ya gabata, kuma hakan na zuwa ne 'yan watannin baya da hukumomin sojin ƙasar suka yanke irin wannan alaƙa da Faransa. Inda har ma aka kori dakarun tsohuwar uwar gijiyar tata ta mulkin mallaka da ke yakar masu ikirarin jihadi a yankin daga ƙasar. Yanzu dai ƙasar tana kusanta kanta ga Rasha domin samun tallafi wajen yakar masu ikirarin jihadi. Kuma a ranar Laraba ne ƙwararrun sojoji daga Rasha suka isa domin horas da sojojin ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta ce ba za ta gudanar da zaɓe ba sai yanayin tsaron ƙasar ya inganta. Prime Minister Choguel Kokalla Maiga ya ce mutanen da ke kiraye-kiraye a gudanar da zaɓe nan ba da jimawa ba suna yi ne domin biyan buƙatun maƙiyan Mali. Suna yi ne domin biyan buƙatun maƙiyan Mali. Ya yi wannan bayani ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ta Mali suka haramta wa 'yan jarida ɗauka da bayar da rahoton kan harkokin jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi. Wannan ya zo ne kwana ɗaya bayan da aka dakatar da harkokin siyasa a ƙasar har sai illa masha Allahu. Gwamnatin ta ba da umarni ne daga Majalisar Sadarwa ta ƙasa wadda aka yada a social media. Haramcin ya shafi duka nau'o'in gidajen jaridu gami da na talabijin da na rediyo da na intanet da kuma na takarda. Kamfanonin jirage da dama sun ɗauki matakin ƙauracewa sararin samaniyar Iran a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsamari a yankin. Jirgin Qantas na Australia da Lufthansa na Jamus da ya karkata akalarsu ta bin hanyoyi masu nisa yayin da aka dakatar da dukkan jirage daga ƙasashen yamma zuwa Iran, inda suka bi sauran takwarorinsu da suka kaucewa bin ƙasar. A ranar Juma'a, Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce ya yi amanna babu abin da zai hana Iran mayar da wa Isra'ila kakkausan martani, amma duk da hakan ya yi kakkausan gargaɗi ga ƙasar kada ta kuskura ta aikata hakan. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin Amurka sun girke kayan aiki a Isra'ila domin ba ta kariya. Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya bar Bagadaza a yau Asabar zuwa Amurka, inda zai gana da shugaban Amurka Joe Biden a wani yanayi da ake fuskantar tankiya tsakanin Isra'ila da Iran da kuma yaƙin Gaza. Fadar shugaban Amurka ta bayyana cewa Firaministan Iraki zai yi ganawa da shugaba Biden, wanda zai karɓi bakuncin shi a ranar Litinin 15 ga watan Afrilun shekarar 2024. Prime Minister Muhammad Shia al-Sudani ya bar Bagadaza, babban birnin ƙasar, zuwa Amurka ziyarar aiki bisa gayyatar da shugaban Amurka Joe Biden ya yi masa. Wata sanarwa daga ofishin Prime Minister Iraki ta bayyana cewar Prime Minister zai halarci taron da shugaba Biden da nufin tattaunawa akan magana game da halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya.
Kuma manufarsa ita ce cimma wani jadawalin ƙarshen aikin haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da kuma sauye-sauye ga dangantakar da ke tsakanin Iraki da ƙasashen mambobin ƙungiyar. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce tattalin arzikin Najeriya zai farfaɗo. Rundunar 'yan sanda ta fara binciken fille kan wani ƙaramin yaro a nan Kano. Ƙaramin ministan tsaro ya ce sojojin Najeriya na iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan jamhuriyar Nijar sun buƙaci sojojin ƙasashen waje su bar musu ƙasarsu. A madadin wadda ta tace labaran, Aisha Sule, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.